Ga labaran duniya daga BMR, wato Babban Murya, tare da ni Hadiza Ibrahim, amma farko ga kanan labaran. Za ku ji cewa dakarun Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 27 da aka sace a Sokoto da Zamfara. Majalisar Wakilai ta buƙaci bincike kan asarar da 'yan Najeriya suka yi a hare-haren ƙyamar baƙi. Ganduje ya ce tikitin Obi da Kwankwaso ba zai yi nasara a Kano ba. Rahotanni sun ce Amurka da Saudiyya sun cimma yarjejeniya kan makamashin nukiliya. Ga cikakkun labaran. Dakarun Operation Fansan Yamma sun ceto mutum 27 da aka yi garkuwa da su tare da daƙile wasu yunƙurin sace mutane da kuma ƙwato dabbobi da babura uku a wasu hare-hare da suka kai a jihohin Sokoto da Zamfara. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma, Laftanar Kanar Ali Danja ya fitar, ya ce an gudanar da hare-haren ne tsakanin ranakun 20 da 21 ga watan Yuli a ƙananan hukumomin Shagari da Raɓa na jihar Sokoto da kuma kan hanyar Gumi zuwa Sokoto. Sanarwar ta ce dakarun sansanonin Shagari da Sifawa sun kai samame garuruwan Wanke da Ƙaura bayan samun sahihan bayanan sirri kan motsin waɗanda ake zargi da ta'addanci. An ce bayan musayar wuta da dakarun, waɗanda ake zargin sun tsere, inda aka ceto mutum shida da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato dabbobi da babura biyu. Daga bisani an haɗa mutanen da iyalansu. Haka kuma a wani samame daban a yankin Gandi da ke ƙaramar hukumar Raɓa tare da haɗin gwiwar rundunar Community Guard Corps ta jihar, dakarun sun ceto mutum 10 da suka tsere daga hannun masu garkuwa da mutane bayan an same su suna yawo cikin daji a yankin Badamma. Waɗanda aka ceto sun haɗa da maza da mata da yara, kuma an miƙa su ga shugabannin al'umma kafin a haɗa su da iyalansu. A ranar 21 ga watan Yuli kuma, dakarun Combat Team 12 sun kai ɗauki bayan samun rahoton cewa wasu da ake zargi 'yan ta'adda sun tare hanyar Gumi zuwa Sokoto domin sace matafiya. Dakarun sun fatattaki maharan tare da ceto mutum 11 da aka yi garkuwa da su, sannan suka ƙwato babur guda. Rundunar ta yaba da ƙwazon dakarunta tare da gode wa al'umma bisa ci gaba da baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike kan rayuka, dukiyoyi da ƙadarorin da 'yan Najeriya suka rasa sakamakon hare-haren ƙyamar baƙi da aka kai musu a Afirka ta Kudu. Majalisar ta kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen tattaunawar diflomasiyya da ɗaukar matakan shari'a tare da ƙarfafa haɗin gwiwa da Afirka ta Kudu domin kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar. An cimma matsayar ne bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisar mai wakiltar Ikorodu a jihar Legas, Babajimi Benson ya gabatar. Majalisar ta umarci kwamitocin kula da harkokin 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje da harkokin ƙasashen waje su tattara bayanai kan asarar rayuka da dukiyoyi, su yi rijistar ƙadarorin da aka bari, sannan su gabatar da shawarwari kan matakan diflomasiyya da na shari'a. A zaman majalisar an kuma tattauna ƙudurin gudanar da cikakken bincike kan duk ƙadarorin da gwamnati ta ƙwace tun daga ranar 29 ga Mayun 1999, tare da kafa rajistar dijital ta ƙasa domin inganta gaskiya da riƙon amana. Majalisar ta kuma karɓi rahoton kwamitin duba kundin tsarin mulki kan batun kafa 'yan sandan jihohi tare da wasu rahotanni kan asusun tallafawa rundunar 'yan sanda da wasu ƙudurori. Bayan zaman majalisar, kwamitin da ke binciken Majalisar Bunƙasa Zuba Jari ta Shugaban Ƙasa (PFIPC) ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu shugabannin ma'aikatu da hukumomi suka ƙi halartar gayyatarsa. Kwamitin ya kuma gayyaci ministan harkokin waje da mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro domin su yi bayani kan yadda majalisar PFIPC ta gudanar da ayyukanta duk da cece-kuce kan sahihancinta. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Ganduje, ya ce tikitin takarar shugaban ƙasa na Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai samu nasara a jihar Kano a zaɓen 2027 ba. Da yake magana da manema labarai, Ganduje ya ce haɗakar tasu ba ta da ƙarfi a siyasa ko kuma tarihin mulkin da zai sa al'ummar Kano su mara musu baya.
Ya ce, "Ina ganin tikitin Obi da Kwankwaso ya mutu tun kafin fara takara." Ganduje ya kuma yi tambaya kan irin abubuwan da Peter Obi ya cimma lokacin da yake gwamnan jihar Anambra, yana mai cewa hakan bai nuna cewa zai iya jagorantar Najeriya yadda ya kamata ba. Game da Kwankwaso kuwa, Ganduje ya ce bai yi wa'adin mulki biyu a jere ba a Kano, saɓanin Ibrahim Shekarau da shi kansa Ganduje da suka yi shekaru 8 a jere. Ya ce babu wata gagarumar gadon ci gaba da Kwankwaso ya bari da za ta sa jama'ar Kano ko Najeriya su amince zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa na gari. Ministan Ilimi Dr. Maruf Tunji Alausa ya buƙaci sabbin malamai da aka ɗauka aiki a jihar Kano su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da jajircewa, yana mai cewa ingantattun malamai su ne ginshiƙin bunƙasa ilimi da ci gaban ƙasa. Ministan ya bayyana haka ne yayin rabon takardun aiki ga sabbin malamai 4,900 da masu gudanar da shirin BESDA 3,688 a Kano. Ya yaba wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa ware kaso 33 cikin ɗari na kasafin kuɗin jihar ga fannin ilimi da kuma ɗaukar malamai kusan 16,000 cikin shekaru 3. Alausa ya ce wannan yana nuna jajircewar gwamnatin jihar wajen bunƙasa jarin ɗan adam da inganta makomar ilimi. Ya kuma ziyarci makarantar Tarda Smart School da Jami'ar Bayero Kano kafin ya ƙaddamar da sabuwar makarantar sakandaren 'yan mata ta Dangwaro. A nasa jawabin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ɗaukar sabbin malamai wani muhimmin mataki ne wajen tabbatar da cewa kowane yaro ya samu ingantaccen ilimi a jihar. Rahotanni sun ce tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Gaya, ya amince da komawa jam'iyyar APC bayan wata ganawar sirri da shugaban jam'iyyar na ƙasa Farfesa Nentawe Yilwatda a Abuja. Majiyoyi sun ce ganawar ta ɗauki kusan mintuna 45 inda aka cimma matsayar komawar tasa APC. Rahotanni sun ce matakin ya biyo bayan rasa tikitin takarar sanata da Gaya ya yi a jam'iyyar NDC bayan sauya shekarsa daga ADC zuwa NDC tare da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kabiru Gaya ya taɓa zama gwamnan Kano tsakanin 1992 zuwa 1993, sannan ya wakilci Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa daga 2015 zuwa 2023. Mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin ƙananan hukumomi Honorable Lawal Rufai Safana ya bayar da umarnin soke kwangilar gina gidajen ma'aikatan cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko PHCS a ƙananan hukumomin Funtuwa da Sabuwa saboda jinkirin aiwatar da aikin. Ya kuma baiwa ɗan kwangilar da ke aikin a Dandume wa'adin makonni 2 ya kammala aikin tare da gyara kurakuran da aka gano, ko kuma gwamnati ta soke kwangilar. Safana ya ce gwamnatin Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Umaru Radda ba za ta amince da sakaci ko ayyukan da ba su kai ƙa'ida ba. Yana mai gargaɗin cewa duk ɗan kwangilar da ya gaza cikin sharuɗan aiki zai fuskanci hukunci. Labaran dai na zuwa muku ne daga BMR, wato Babban Murya. Daga labaran ƙetare kuma, ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso sun miƙa takardar neman karɓar baƙuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON ta shekarar 2032 ga Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka (CAF). Jami'an ƙasashen sun gabatar da buƙatar ga shugaban CAF, Patrice Motsepe, yayin wata ganawa da suka yi a birnin New York na Amurka. Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Mali ta ce haɗin gwiwar zai ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen AES tare da bunƙasa ƙwallon ƙafa a nahiyar. CAF ba ta bayyana ƙasar da za ta karɓi baƙuncin gasar ta 2032 ba. Kafafen yaɗa labarai na Amurka sun rawaito cewa gwamnatin Donald Trump ta cimma yarjejeniya da Saudiyya kan haɗin gwiwa a fannin makamashin nukiliya. Rahotanni sun ce yarjejeniyar na iya baiwa Saudiyya damar tace sinadarin uranium domin amfani da shi wajen samar da makamashin nukiliya. Sai dai wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun nuna damuwa cewa hakan na iya baiwa Saudiyya damar ƙera makaman nukiliya nan gaba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yaba da matakin da Majalisar Dokokin ƙasar ta ɗauka na hana yara masu ƙasa da shekara 15 amfani da kafafen sada zumunta. Macron ya ce matakin zai taimaka wajen kare yara daga illolin da ke tattare da amfani da waɗannan kafafe.
Sabuwar dokar ta tanadi cewa kamfanonin sada zumunta dole su tabbatar da shekarun masu amfani da su, yayin da makarantun sakandare kuma za su haramta amfani da wayoyin hannu a harabarsu. Daga watan Satumba, duk wanda bai kai shekara 15 ba, ba za a ba shi damar buɗe sabon shafi a kafafen sada zumunta ba. Ƙarshen labaran kenan, mu huta lafiya.